Ko Jonathan da yake bada labarin history ɗin shi, ku tambaya, ku buga, ku yi googling ɗin history ɗin shi. Bai zama president ba? Maman shi tana ta ji wahala da shi. Saboda haka iyaye galibi ana jin wahala, amma abin da muke so da ku, ku 'yan mata yanzu, ku koyi soyayya kuma ku koyi daɗaɗa ma mazaje rai. Kawai sai ta ganka kawai kana nan, kana nan, ka abin nan, ka ɗan gyara gemun ka tana haske, kawai ta ce wai bari ta yi wub da kai. Kafin ta yi wub da kai, "Hello, hello baby, ka ci abinci?" "Ban ci ba wallahi." "Me ka ci?" Ce na ci dinya. Sai ka aure ta, zo ta yi chat da dare, ta zo ta yi bacci, kuma an yi wata 6 za ka ga ta kwanta a side bed, wancan gadon gefe, wancan a wancan gado. Wai gaya muku haka ke yin soyayya? Yan boko, turawa su suka sani wannan side bed da ake siya muku, ko Italian bed, ko kuma 6 by 6 ko 7 by 7, amfanin shi akwai drawer a nan, akwai drawer a nan. Idan dare yayi, ki cire ɗan kunnenki, ki cire kandaye, ki cire necklace abun wuya, ki cire agogo, waya ki sashi a fly mode. A dokan musulunci idan dare yayi ba kya receiving call, miji ne za a bari zai yi receiving call. Ku iyaye, ko an yi mutuwa, ina kike ne? Mutu ne, sai ki rikita ta gaba ɗaya, ta rikita anguwan. In garin na da nisa, kin rikita ta, ba zaman lafiya. Ba shi ita za ki bugawa ba, ta Allah ki bata tana kwance, miji ne ake bugawa waya. Ko idan akwai kaninta ko ɗan uwanta, sai ki gaya masa, sai ki ce gobe da safe ya gaya musu. Amma mata in aka gaya mata mutuwa, in sha ma Allahu, in dai da dare ne, to kai ma mai gidan ba za ka yi bacci ba, balle makwabta. In ta ga dama a cikin gida, wallahi da hijabin ta dogo, kana ganin ta ita ne sayyida mai zuwa makaranta a number 1 a gaba ko, wallahi ana gaya mata mutuwa tana cikin gida ta ce kawai sai ka ji ci a'a, me ya faru ne? Ai kaza ne. Duk ta baza ma anguwan, ta rikita anguwan. Shiru ake yi a lallashi miji. Wannan side bed drawer ɗin nan, in kika cire kandayen ki zobe, kika sa wayanki a fly mode, kika sa shi, abinda zaki yi, to miji ba ya kwanta ba, hannun ai yana kwanciya ne ta gefen dama, wannan hannun san zaki zo ki kwantar da kanki a wajen, kunnen ki zaki manna shi a gefen chest din shi, ƙirjin shi, zaki dinga jin inda ƙirjin shi yake bugawa, ana cooling temper shi ana yi, kuma kin shafa ma kanki humra. Kar ki zo kanki kamar gidan tsuntsu yana tsami, in zo kin saka kina abin nan abin nan, ba haka. Samu wani hula, akwai hulan mata wanda ake sa shi da lace, aka yi mai kyau karama, ki dan sa saboda gashi kare taba ya je ya shiga bakinsa. Wata mata ma da zaka san kazama ne, ta yi miyan ganye, sai kaga kuma sai kaga gashi a cikin miyan ganye. Wannan baya daga cikin wannan tsafta. A nazafa din da ake magana, wasu ya baka da aka faɗa a cikin Alkur'ani, ai ana nufin wato hadda kayanka kar ka bari. Ai jinin in ka yanka kaza, jinin kaza ba najasa bane, jinin akuya ba najasa bane, jinin geloba ba akuya bane, wato camel, raƙumi ba najasa bane, jinin shanu ba najasa bane. Abdullahi dan Mas'udu, duka akwai hadisan maganganu. Amma abin da ake nufi, kar ka dinga zama da kazanta, kar ki dinga zama da kazanta kullum. Wato kayanki, in kin gama girki, kin shirya abincin da za a yi sahur ko za a yi buɗe baki, yanzu kamar za a yi buɗe baki, kin je kin shirya ƙarfe 3, kin gama gyare-gyaren ki, 4, 5 kin gama, sai ki yi wanka, ki yi cross leg, ki sha ɗaurin ɗan kwali, ki seta sa kamar irin tuntun soja ɗin nan, ki seta ɗan kwali. Idan babu ma, samu kwali, ki samu kwali ki yanka kwali haka nan ɗan tsawon yatsan ki. In kin yanka, ki naɗe shi a ɗan kwalin, ki naɗe, ki naɗe, sai ki turo ɗan kwalin haka a goshin ki kawai haka nan. Ko za a da gargajin hula. Allah ya muku albarka.